الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم أما بعد، yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, muna jaddada godiya ga Allah mai baiwa, wanda ya yi mana baiwar sake haɗuwa a wannan majalisi a wannan safiya ta Talata, 29 ga watan Safar, shekara 1446, wato daidai da 3 ga watan tara miladiya 2024, inda Allah ya haɗa mu a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, don ci gaba da karatun tarihin magabata, musamman abin da ya shafi rayuwar sahabbai, ƙarƙashin jagorancin wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. Kuma ina jin wannan shine darasi na 31 a cikin jerin darussan da muka gabatar ƙarƙashin wannan littafi. Muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai ladar wannan aiki ga wannan marubuci, mu kuma da muke karantawa Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ke ciki, ya nuna mana ladar ayyukan a cikin mizanin ayyukan mu gobe alkiyama. Yan uwa bayan Allah masu albarka, darasin da ya gabata kusan mun yi ƙarshe da shi ne a lokacin da malam marubucinmu yake bayanin ƙimar daraja da kuma irin amana ta sahaban Annabi rahama alaihi salatu wassalam, musamman Abu Ubaida bin al-Jarrah, a lokacin da ya ba mu misali wanda yake tare da darasi mai girman gaske. An zo za a yi zaɓe, wane ne zai jagoranci al'umman musulmi na duniya bayan wafatin Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam? 'Yan majalisa da za su yi zaɓen, daga cikinsu wani babban ɗan majalisa ya buɗe baki ya ce shi yana ganin Abu Ubaida shi ya fi kowa cancanta, don haka ya ba da mubaya'a ta gare shi. To shi ne malam yake so ka hararo irin amana waɗannan bayin Allah da irin imaninsu. An ba shi wannan ragama ta jagorancin shugaban duk duniyar musulmi, kuma wani abin tinƙaho zai gadi Annabi rahama ne sallallahu alaihi wasallam a wannan mas'uliya. Amma yana kallawa sai ya hangi akwai wanda ya fi shi cancanta, sai ce a'a, wallahi akwai wanda ya fi ni cancanta, ba ni ba ne. Jama'a, ina fata a lura da wannan ƙwarai da gaske, wanda darasi ne babba da Allah Tabaraka wa Ta'ala in ya taimake mu muka gane shi, muka yi aiki da shi, wallahi zai taimake mu a cikin abin da ya shafi rayuwa, musamman ta shugabanci. Kowa ya san wanda ya fi shi cancanta. Da za a bi wannan tsari, to da sai mu ce an gama lafiya. Ko jawo ka aka yi, imaninka da amanarka sai su baka cewa in dai wane na nan, don Allah ka ba shi dama, don ka san ya fi ka cancanta. Yanzu ka ga yadda muke wawar shugabancin nan, babu ko cancanta. Kaga tun nan akwai darasi, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ya ce ba ni ba ne. Aka ce to wane ne? Ya ce ga wanda ya fi ni cancanta nan, ya yi ishara zuwa ga Siddiƙul Akbar. Siddiƙul Akbar Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yarda gare su.
Ya faɗi dalili ne kuma mutane suka yi mubaya'a akan haka, sun ka yadda lallai as-Siddiqul Akbar ya yi Abu Ubaida cancanta. Saboda me? Kowa don Allah yake yi. Haka majalisin ya ƙare da zaɓen Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya yi huɗuba, ya yi jawabi. Mun karanta jawabin shi wanda shi ma yake cike da darasi. Abinda kawai ya kamata mu waiga baya a cikin wannan jawabi, abinda jawabin ya ƙumsa na kyakkyawar alaƙa tsakanin jagora da waɗanda ake jagoranta, na adalci tsakanin jagora da waɗanda ake jagoranta. Wannan shi an musulunci, shi a karantarwar addini. Shi manzon Allah alaihi salatu wassalam ya zo da shi a bayan ƙasa, tabbatar da adalci. Kada mai ƙarfi ya yi amfani da ƙarfin shi ya zalunci mai rauni. Kada mai rauni ya ji tsoron mai ƙarfi na iya zalunta ta kuma ba a taimake shi ba. Abubakar As-Siddiq ya fitar da abun filla-filla, ya ce shi gwamnati ne insha Allahu ta'ala za ta yi tafiya ne bisa ga wannan tsari na adalci, na mai rauni shi ne mai ƙarfi, matuƙan mai ƙarfi ya nuna zai zalunce shi sai an tabbatar da an amso mai zalunci ne an dawo mai da shi. Kaga an yi mashi gata, an nuna shi an mai ƙarfi. Shi ko mai ƙarfi ya bar ganin yana da ƙarfi. A gwamnatin mu Abubakar ya ce wallahi shi an mai rauni sai dai in bai yi zalunci ba. Wannan shimfiɗar adalci kenan, wacce in ka kalli Annabi rahama alaihi salatu wassalam a sukutum da ya zo kan wannan gabar, gwadawa ya yi a cikin gida na ya dibi ‘yatai na na faɗi ma, Allah ya ƙara yarda da ita. Ya ce kun ga adalcin nan da muke magana ba hu maganar siyasa ba ce. Duk wanda ya yi wallahi ya mashi za a yi. Manzon Allah alaihi salatu wasalam ya nuna ‘yatai na na faɗi ma, ya ce na na faɗi ma gata ɗiyar Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za ta yi ba daidai ba, ya ce wallahi hukuncin shari'ar musulunci bisa ga adalci sai an zartar mata da hukunci. Jama'a, manzon Allah ya yi gaskiya. Ya ce na na Fadima. To a nan ne fa na yi bakar addu'a ga demokuraɗiyya. Kun sani aiko? Na ce Allah ya isa mana ga demokuraɗiyya. Wannan abin da ya sa duk musulmi dole ya yi baƙin ciki ga duk wani tsari da yake cin karo da tsarin Allah. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Dole musulmi ya samu damuwa. Dole musulmi ya damu da tsarin da duk aka kawo don ya yi faɗa da tsarin Allah. Jama'a, akwai faɗa da tsarin adalci wanda shimfiɗar musulunci ya shimfiɗa a cikin dimokuraɗiyya ko babu? Akwai shi ƙarara. Tsarin da zai ce an zaɓe wasu mutane su shafaffu ne da mai, ko sun yi ba a iya taɓa su. Yanzu wannan tsarin yana faɗa da tsarin musulunci ne ko ba ya faɗa da tsarin musulunci? Wallahi da adalcin da musulunci ya shimfiɗa yake faɗa. Don haka dole musulmi ya nuna damuwa ga wannan tsari. Duk da akwai waɗanda suka ɗauki tsarin suka kai shi zuwa ga haddin ƙadasa. Wani fa a demokuraɗiyya a kan demokuraɗiyya yana iya gaba, kai yana iya kisa ko? Wani a kanta yana iya alkhairi, wannan ya kai ta ga haddin ƙadasa, yana iya jihadi a kanta. Kaga wannan kuma kuskure ne. Dole musulmi ya ɗauki demokuraɗiyyar nan fa da muke yi bisa ga lalura ne, saboda an fi ƙarfin mu muke yin ta. Saboda mi? Muna da irin wannan tsari na addini. Amma yanzu musulmi nawa ma yammance da yana da tsarin addini saboda ya shimfiɗa demokuraɗiyya a makwafin tsari ne na addini. Allah ya sa mu gyara. To wannan shine adalcin. A cikin jawabi ne ya ce wannan shi a gwamnatin mu ta tabbatar da adalci. Allah tabaraka wa ta'ala ka sa mu gyara. Yanzu ka kalli mutane masu rauni irin yadda aka zalunce su kuma babu yadda za su yi. Jama'a, akwai su ko babu? Ga su nan a cikin kowace anguwa, ga su nan Waɗansu da gidajensu, wurin kwancinsu sun gina, amma sun baro yanzu matansu da mazansu suna kwana ga titi. Jama'a, an zalunce waɗannan ko ba a zalunce su ba? Kuma babu abin da za su yi. Ya ce kuma gaskiya ita ce amana, ƙarya ha'inci ce. Jama'a, sharfin wa'annan kalmomi don ya bayyana. Kun san jagoranci yakan fara daga gida ne fa jama'a ko? Kafin ya kai matakin wata ƙasa ko wata jiha. A gidanka bari mu baka misali da gaskiya ita ce amana ha'inci kuma ƙarya ha'inci ce. Allah ya kiyaye. Mu ɗauki yanzu ga wani magidanci yana da mata da iyali, amma Allah ya kawo jarabawa a cikin gidan. Wasu iyalan gidan har jarabawa ta tafi da rayuwarsu. A lokaci guda wasu na kwance asibiti da rauni da sauran rashin lafiya. A lokaci guda wasu na nan yunwa tana neman ta kashe su, duk cikin gida ne. Yana cikin wannan hali, babu yadda za a yi, yana jiran ikon Allah. Sai aka kawo kuɗi, aka ce mashi kaga wa'annan kuɗin ana so ka sarrafa su ga iyalan gidanka. Ana so ka sarrafa su ga iyalan gidanka. A nan ne za ka tabbatar da amana, gaskiya ita ce amana, ƙarya kuma ha'inci ce. Aka dunkula mashi wa'annan maƙudan kuɗi aka ce iyalan gidanka ake so ka sarrafa su a cikinsu, suna cikin wannan hali. Don Allah in tambaye ku, idan ya ɗauki waɗannan kuɗi ya ce bari ya yi renovating ɗin gida ne, a yi filista, a sake henti, a kawo kujeri cikin gidan, don Allah ya yi gaskiya? Ya yi adalci? Don Allah. Wannan shi an maganar da Sayyidina Abubakar yake yi a cikin huɗubar shi. Saboda bai yi abin da a wajibin shi ba, bai yi ba, babu gaskiya, bai sa gaskiya ba, ƙarya ya sa kuma ha'inci ya bayyana. To ɗauki wannan matsala daga gidan ka kai ta ƙaramar hukuma, ka kai ta jiha, ka kai ta ƙasa. Jama'a, akwai matsala ko babu matsala? Akwai matsala. Kuɗin bai je da su ko ina ba, ya yi amfani da su cikin gidan, amma amfanin da ya zuci cikin gidan daidai ne ba daidai ba ne. Kuma wallahi sai Allah ya tambaye shi. Bai sace kuɗin ba ga ƙaddara ko, amma sai ce bare ya yi renovating, a yi filista, a yi fenti, a yi kaza, a sa sola, saboda ko an ɗauke wuta, amma gidan yana irin yadda ni siffanta shi. Don Allah an yi daidai? Wallahi ba a yi gaskiya ba, kuma ba a yi adalci ba. Wannan shi Abubakar Siddiqi ke faɗi. Ba a yi daidai ba. Sai ka ce, to watakila shi mai gidan wanda ya kawo mai kuɗin bai yi mai sharaɗi ba. Wayanda suka san gwamnati sun san ana samun tallafin da ake yin sharaɗi a ce mu abin da muke so a yi da shi kenan. Kuma idan ka tsallake wannan ka saba ma ka'idar sharaɗinsu, ko? Akwai wannan tsari a cikin gwamnatota ko babu? Kana iya faɗin haka. Sai in tambaye ka ne kuma in ce, yanzu mu ɗauko mai gidan can da a cikin wancan hali. Ga wasu yanzu ana janaza, ga wasu kwance asibiti, ga wasu yunwa na batun kashe su, ga wasu kaza, ga wasu kaza. Sai ka zo mai yanzu da tallafi, ka ce ga kuɗi tallafi zan baka, amma ni fa ba a komi da su, sai ka sa ma gidan ga sola. Don Allah kana amsa kuɗin nan nashi? Ba ku ce komi ba. Ban yi zaton ka amshe su ba, saboda bai yi maka adalci ba.
Ban yi zaton ka amshe su ba, menene amfanin su? Don Allah, menene amfanin su gare ka? Ba su da amfani. Don amso su musiba ne gare ka. Yanzu ka amso su a ga kana sa sola gidanka ga wancan hali, yanzu an ɗauke, za a ɗauke ka mai hankali? Saboda Allah fa, wallahi ba za a ɗauke ka mai hankali ba. Allah ya sa mu gane. Wallahi musulunci mu yana da tsari, kuma dole in kana son ka gama lahiya sai ka dawo tsarin musulunci. Ka yi batun Yahudu da Nasara, Allah ya kiyaye. ‘Yan uwa bayin Allah, wannan kamar yadda muka saba, ƙarshen darasinmu kawai mun karanta matanin jawabin da Abubakar As-Siddiq ya yi, kuma ga al'ada in muka karanta matanin kowane nasi mukan yi ta'aliki saboda nasin ya fito hili. Ina fata Allah ya sa wannan nasi da muka karanta na huɗubar Abubakar As-Siddiq ya fito fili, da fata Allah ya ba mu ikon gyarawa. ‘Yan uwa bayin Allah, yau za mu tashi shafi na 94 bayan Sayyidina Abubakar ya gama jagoranci, tunda ko dai kayi daidai ko kayi ma al'umma adalci ko ka zalunce shi, jama'a ana kai ƙarshe ko ba a kai ƙarshe? Gamawa za a yi wallahi. To Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya ƙare. Ba satin da ya gabata mun ce an zaɓe shi ba? To tenuwa ta ƙare. ثم أهد أبو بكر بالخلافة من بعده إلى الفاروق. A wancan tsari nasu, wanda duk a shugaba tunda dai ya san tenuwar za ta ƙare, zai rubuta rubuce bisa ga alkawali, ya dibi wane ne ya fi cancanta ya zan shi ne shugaba bayan shi, sai rubuta bisa ga alkawali, in bayan ba ni nan bisa ga kowane tsari mulki na ya ƙare, to wane shi ne zai gade ni. Akan wannan tsari suke tafiya. Abubakar As-Siddiq sai alƙawalin in bayan shi to Umar Alfaruku shine zai zama shugaba. Kar ku manta Abu Ubaida bin al-Jarrah sahabinmu yana nan raye. Shine aka ce can farko shi ya cancanta, ya ce a'a, ya diba gabas da yamma cikin sahabbai, ya ce akwai na gabana, aka ce wane ne? Ya ce Abubakar. Yanzu Abubakar ya ce bayan shi ba Abu Ubaida ba, a ba Umar Al-Faruk. Jama'a, in a wannan zamani ne sai an samu tawaye ko ba za a samu ba? Saboda Allah ku kalli wannan da kyau. An yi tsallake ko ba a yi tsallake ba? Abu Ubaida yana raye. Wallahi in yanzu ne ya isa a ce duk wanda za a kashe sai dai a kashe, saboda shi kai ne kai, duk ƙasa ta rikice ta ruɗe. Shi kenan takardar alkawali ta fito, Abubakar ya rubuta ya sa stam ya buga, bayan shi sai Umar Alfaruku. Shi yasa malam yake so ya faɗa ma wata amana irin ta Abu Ubaida da ta bayyana, sai ce fadana lahu Abu Ubaida bi da'a. Haka ko ta faru. Sayyidina Abubakar tainuwa ta ƙare da kowane irin yanayi ya tafi. Yanzu wane ne shugaban ƙasa bisa ga wancan alkawali? Umar Alfaruk. Sai ce Abu Ubaida saboda imani da amana bai yi tunanin matsayi ne ba, sai mubaya'a 100% zuwa ga sabon shugaba bida'a, babu jayayya, ba munafunci, babu zagon ƙasa. Walam ya'sihi fi amrin illa marratan wahida. Yace haka Umar ya share jagoranci ne su Abu Ubaida tare da matsayinsu da girmansu, wanda Annabi rahama ne ya ba su girman, ko ba haka ba, tun yana raye, amma yake biyayya ga jagorancin Umar Alfaruku.
Bai taɓa saba ma Umar al-Faruku ba illa marratan wahidatan, sai lokaci ɗaya. Sai lokaci ɗaya. Kila za ka zo ka ji wacce matsala ce ta sa aka samu saɓani tsakanin Umar da Abu Ubaida. Fa hal tadri mal amru allazi asa fihi Abu Ubaida amra khalifatil muslimin? Sai da malaye ma tambaya ce, wai ko ka san wani al'amari ne ya faru aka samu Abu Ubaida ya saba umarnin da sarkin musulmi Umar Alfaruku ya bayar? Ka san wannan matsalar? In ma ka sani, bari a maimaita ma, in baka sani ba, saurara ka ji. Ya ce laƙad waƙa'a zalika, abin ya faru ne hina kana Abu Ubaida ibn al-Jarrah fi bilad sham yaqudu jiyush al-muslimina. A lokacin Abu Ubaida yana babban kwamandan wata bataliya ne na soja da aka tura yankin ƙasar Sham, yana jagoranta su kuma ana samun nasara. Haka malayan abbata. Yaqudu jiyushal muslimina min nasrin ila nasrin hatta fataha Allahu ala yadayhi ad-diyar ash-shamiyya kullaha. Yau a ci wannan birni a cikin Sham, gobe a ci wannan birni. Wane ne kwamandan? Abu Ubaida bin al-Jarrah. Ya ce ba a gama ba sai da duk ƙasar Sham ta dawo ƙarƙashin musulunci bisa ga wannan jagora, bisa ga wannan kwamanda. To a wannan yanayi ne aka samu wannan saɓani tsakanin sarkin musulmi da wannan kwamanda. Ana cikin wannan yanayi, fa balagal furata sharkan wa asiya sugura shamalan. Yace mulki duk daulolin nan sai da Abu Ubaida ya saka su cikin musulunci. In ka yi gabas har kogin Furata, in ka dawo arewa har Asiya, sai da jagorancin musulunci ya kai tun a wancan zamani ƙarƙashin wannan kwamanda Abu Ubaida. Ana cikin wannan yanayi ne inda zalika dahama bilada shami da'unun, wata irin annoba sai ta mamaye ƙasar Sham gaba ɗaya. Ma arafan nasu mislahu qaddu. A duniya ana annoba, an san annoba ko? Mala ya ce amma a wannan annoba da aka yi, mutane ba su taɓa ganin irinta ba da ɗai, ba a taɓa ganin irinta ba. Faja'ala ya hasudun nasa hasdan, saboda wannan annoba kisa take wanda ya wuce tunani, ya wuce hankali. Wannan abin ya faru ne a shekara 18 bayan hijira. Ana kiran annobar ɗa'unu Amwas. Wannan annoba ta zubar da rayuka. An ce yana daga cikin sababinta, kasan annoba yana daga cikin sababinta ƙazanta ko? Yaƙi da Abu Ubaida kwamandan wannan bataliya yake yi da waɗannan mutane na ƙasar Sham Bizanɗiyuna ta kai a samu dubban gawawwaki ga sunan zube a cikin gari, wancan magarin haka nan, saboda an kashe jama'ar da ta kai babu masu iya ɗaukar gawa masu kai su rufe ta. In ka ga an rufe gawa, gawar musulmi ce. Dubban gawawwaki, asharatu alaf, za ka isko gawa 10,000 A filin Allah ta kumbura ta zazzage gawan mutum, ka san akwai matsala ko babu matsala? An ce yana daga cikin mufarin wannan annoba. To annobar ta zubar da mutane. Saboda ana hasashen musulmin da ke ƙasar suna yaƙin da annobar ta fara kama su, riwayoyi guda biyu ne. An ce annobar sai da ta kashe musulmi a ƙasar. Riwaya ta farko ta ce 25,000. Akwai riwaya da ta ce mutum 30,000 sai da suka mutu ƙarƙashin wannan annoba, dukkaninsu musulmi ne. Mutum 30,000 a waccan duniya ba, ba wannan duniyar ba. To kaji wannan yanayi ana tsakanin haka aka samu saɓani tsakanin sarkin musulmi da kwamandan. Kwamandan yana Sham da shi da sojoji ne, kuma sojojin ne suke wannan mutuwa ƙarƙashin annoba. Jama'a, jarabawa fa musulmi kawai kamata ya ka buɗe ƙirjinka in ta zo ka karɓa hannu biyu. An jarabe waɗanda na hika jama'a, ko ba a jarabe su ba? An jarabe su wallahi. Mutum 25,000 ko 30,000 Allah ya kawo annoba, zawo da amai suna mutuwa, kuma sojojin Allah da suka hita suka maida nahiya gaba ɗaya, wadda nahiyar gaba ɗayanta arna ne, amma yanzu ta zama ƙarƙashin musulunci, amma Allah ya jarabe su da wannan annoba. Da Allah wace irin jarabawa za ta zo ta firgita ka hakka hita yanayi ka ban musulunci? Ana wannan tsakani ne, fama kana min Umar ibn al-Khattab illa an wajjaha rasulan ila Abi Ubaida bi risalatin. Sai Umar ya sa sakataren gwamnati ya rubuta takarda zuwa ga kwamandan. Wane ne kwamandan jama'a? Sahabi mu Abu Ubaida ko? Yanzu sarkin musulmi zai sa a rubuta takarda zuwa gare shi yana ƙasar Sham, ana cikin wannan yanayi. Ya ƙulu fiha, saurari abinda takardar take ɗauke da shi. Inni badat li ilaika hajatun. Bayan sallama kenan ko? Da gaisuwa da fatan alkhairi. Sarkin musulmi ya ce, Abu Ubaida, haƙiƙa, takardar ce muke karantawa. Tabbas haƙiƙa akwai wata buƙata da ta samu gare ni, ina son ganin ka cikin gaugawa, kuma laginali an ka fiha, dole ne sai ka zo, babu magana wakilci. Laginali an ka minha, wannan buƙatar dole ce, babu wakilci. Fa in ataka kitabi laylan, don haka idan wannan takarda tawa ta same ka ne cikin dare, fa inni a'azimu alaika Allah tusbiha hatta tarkaba ilayya. Karka ce sai gari ya waye. Yanzu idan takardata ta same ka bayan sallar isha'i karhe 12 cikin dare dai ko? Ya ce to karka ce sai gari ya waye za ka ɗaura sirdi ka taso, a'a, cikin daren ka ɗaura sirdi ka kamo hanya zuwa ga sarkin musulmi. Wannan shi an buƙata ta. Ina haɗa ka da Allah. Shi a'azimu. Wa in ataka naharan, in kuma takardata ta da rana ta isko ka, fa inni a'zimu alayka alla tumsiya hatta tarkaba ilayya. Karka ce sai rana ta yi sanyi. In 12n rana takardata ta isko ka kana karantawa ta kama hanya, shi nake nufi. Ina haɗa ka da Allah, rantsuwa nake yi. Jama'a, an ji umarnin ko? Sarkin musulmi ya yi siginace, aka sa sitam, aka naɗa takarda, aka ba ɗan sako. Sai ƙasar Sham aka isko kwamanda Abu Ubaida da wannan sako na sarkin musulmi.
Abu Ubaida ya buɗe takarda, ya karanta, ya ji abin da saƙo yake ciki. Falamma akhaza Abu Ubaida kitab al-Faruqi qala, bayan ya karanta sai Abu Ubaida yake cewa qad alimtu hajata amiril mu'minina ilayya, na gane abin da sarkin musulmi yake buƙata gare ni na in bar duk abin da nake in koma Madina. Na gane abin da yake nufi. Allah ya sa kun gane, kun gane abin da sarkin musulmi yake buƙata gare shi? To shi ya gane. Ya ce fahuwa yuridu an yastabqiya man laysa bibaqin. Sarkin musulmi yana son ya wanzar da wanda ba ya wanzuwa, yana son wanda adda ajali ya ci gaba da rayuwa. Shi an manufar sarkin musulmi. Summa kataba ilaihi ya ƙuli, sai shi kwamandan ya rubuta takarda zuwa ga sarkin musulmi, wadda in ka ji nassin takardar za ka gane yanzu bai yi biyayya ga umarnin sarkin musulmi ba. Ya ce ya amiral mu'minina, inni qad arabtu hajataka ilayya wa inni fi jundin min almuslimina la ajidu bi nafsi ragbatan anil ladzi yusibuhum wala uridu firaqahum hatta yaqdi Allahu fiyya wa fihim amra fa iza ataka kitabi haza fahallilni min azmika wa zalli bil baqa. Shi ma yasa hannu yasa stamp ya naɗe ya ce a kai sarkin musulmi. Takardar tana cewa ya sarkin musulmi, tabbas haƙiƙa qad arabtu hajataka ilayya, na gano abin da hake nufi da takardarka ta cewa in bar duk abin da nake in isko ka Madina. Na gano buƙatar ka in bar ƙasar Sham saboda ana annoba, kar annobar ta kawo garin in mutu. Wannan shi an buƙatar ka, ba ka son mutuwa ta. Jama'a an gane ko? Na fahimci wannan shi an manufarka. Wa inni fi jundin, to sarkin musulmi ina so ka sani ni ne kwamandan wannan bataliya ta sojan da ka tura a ƙasar Sham. Tun sadda ka turo mu muna wannan aiki na Allah. Wa inni fi jundin minal muslimina la ajidu bi nafsi ragabatan anil ladzi yusibuhum. Sojoji na ne ke mutuwa ƙarƙashin wannan annoba sarkin musulmi. Wallahi ina so in tabbata ma yadda na zo da sojojin nan muke wannan aiki har an ka samu wannan nasara, wallahi la ajidu bi nafsi ragabatan anil ladzi yusibuhum. Duk abin da ya samu sojoji na ba ni kyamai ya same ni sarkin musulmi, kai haƙuri. Allah ya sa muna gani. Yace duk abin da zai samu soja na ba mutuwa ce ta annoba ba suke ta yi har ana lissafin mutum 20,000 da kaza. Yace sarkin musulmi wallahi ba zan yi kyama a ce kwamandan su shi ma annoba ta same shi ya mutu ba, in dai sojoji na sun mutu a kanta. Wala uridu firaqahum, don haka sarkin musulmi kayi haƙuri, shi amana ko ba zan bar sojoji na ba saboda suna cikin wannan hali, hatta ya qadi Allahu fiya wa fihim amrahu, sai Allah ya yi hukuncin da shine a umarni ne, in dai akwai waɗanda za su rayu tare da ni mu rayu, in kuma duk mutuwa za mu yi sarkin musulmi a yi haƙuri na ɗau hukunci. Ƙarshen takardar sai ce fa'iza ataka kitabi haza, don haka sarkin musulmi idan takardata ta zo wurinka in ka karanta, fa hallilni min azmika, ina son ka walwale man rantsuwar da ka yi cewa tabbas hakika sai na zo, wa azalli bil baka, ina neman izinin ka ka banni in jira hukuncin da Allah zai yi. Jama'a an ji yadda lamarin ko? Mun ji takardar shugaban kasa ko? Kuma mun ji ta komanda. Yanzu nan an samu saɓani ko ba a samu saɓani ba? To shi as saɓani.
Kar ka tashi ka ce, haba, in dai shugabanci ne ai ko na san ko can da ɗin ai sai an yi wannan rigima. To ba irin taka ce ba. Jama'a, an gane ko ba a gane ba? Ba wallahi irin rigimar ka ce ba. Sarkin musulmi jin yake yi akwai tausai ga kwamandan da yawa musulunci irin wannan aiki, akwai ƙauna ga kwamandan da yawa musulunci irin wannan gagarumin aiki na mayar da nahiya kafira gaba ɗaya musulma. Sai ya ce sarkin musulmi tausan ya sa ya rubuta takarda kwamandan ya dawo, ko Allah na tserar da shi da rayuwa ta ga wannan annoba yadda take cin mutane kamar wutar daji. Shi ko kwamandan sai ya fahimci sirrin haka yake nufi, ya ce a sarkin musulmi, ai ba ka iya rayar da wanda Allah ya kawo ajali ne. To yau ka faɗa man, sadda Sambisa na cikin karhinta, in kana da kwamanda can Abuja, tashin hankali ya kai tashin hankali, ka ce yau ina son ganin ka Abuja yau, don Allah yana awa guda bai biɗi tiket ba. Ya ma aka yi ba da ke sai da aka yi da ke sun ka tai ba in sun tai Sambisa ma, ko ba haka ba? Na san sadda shugaban kasa wannan zamani so da ya ka alkawali duk hafsan sojan da a Abuja ya tare wuri kaza, ya yi wannan ya kai su uku ko bai yi ba? To kadiba a inda kwamandan yake, aka ce ya dawo, ya ce wallahi a'a, duk abin da ya ci soja ne zai ci shi, in yaƙi ne ma ya ci shi, in annoba ce ta ci shi. Aka ce tun sadda sarkin musulmi Umar yake shugaban ƙasa, Abu Ubaida yana ƙarƙashin ɗa'a ta in ba wannan karon ba. Falamma qara Umar alkitaba baka, da Umar ya karanta wannan wasiƙa ya san Abu Ubaida ba zai dawo ba. Baka, sai aka ga Umar ya fashe da kuka, hatta fadat ainahu, idanu ne suna zubar hawaye, suna malala. Kuma an taru ne a majalisar sarkin musulmi don a karanta shugaban ƙasa takardar da kwamanda ya turo da ita. Umar shi ke karanta, sai aka ya fashe da kuka, hawaye na zuba. Faƙala lahu man inda, jama'ar da ke kewaye da su suka ce lishiddati ma ra'awhu min buka'i, saboda abin da suka gani yana tsananin kuka, sarkin musulmi yana tsananin kuka. Suka ce amata Abu Ubaida ya amiral mu'minina? Wannan kuka shin kwamandan ne Abu Ubaida aka turo ya rasu? Kala la, sarkin musulmi ya ce bai rasu ba, walakin mauta minhu qaribun, amma mutuwa na kusa tare da shi. Yadda annobar take cin mutane kamar wutar daji, shi sarkin musulmi ke kallo. Ya ce bai mutu ba, annobar ba ta kai gare ba, amma dai tana kusa, tana kusa. Walam yakzib zannul Faruq, tunane wannan zato da Alfaruku ke yi, lalle in dai kwamandan yana Sham ana wannan annoba da wahala ya tsira da rai, kuma wannan tunanin shi ya tabbata, wannan zaton na sarkin musulmi shi ya tabbata. Is ma labitha Abu Ubaida an yusiba bidda'un, ba da dadewa ba da wannan takarda sai aka ce kwamandan ya kamu da annobar. Falamma hadarathul wafatu, ita kuma annobar sai dai in ba ka kamu ba, kana kamuwa mutuwa ce. Lokacin da mutuwa ta zo ma kwamandan, ausa jundahu, ya tara sauran sojoji yake masu wasiya. Faƙala, saurari wasiyar kwamandan, yana cikin wannan annoba ta zawo da amai wadda tabbas sai dai in ba kamu ba. Ya ce ni usikum bi wasiyatin, na tara ku ne saboda kun ga halin da nake ciki, don in muku wasiya ta musamman, in qabiltumuha lan tazalu bi khairin, kuma ina tabbata maku in kun yi aiki da wannan wasiya har abada in kuna da rayuwa ba za ku gushe a cikin alkhairi ba. Abu na farko sai ce aqimus salata, ku tsaye da sallah. Soja ne wanda yana bakin daga ya ba da rayuwa ta saboda Allah, yana jihadi fi sabilillahi, sai ake mai wasiya da tsaye da sallah. To yanzu in mu ne fa, yanzu wace irin wasiya za a yi mana? Tsaye da sallah fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi muna cikin hadari jama'a, ko ba mu ciki? Yace ku tsaye da sallah, wa'annan bayin Allah fa suna cikin wannan yanayi kenan. Na ga wani clip In ka saurare shi sai ka yi kuka cikin zuciyarka. Musulmi, ba zan faɗi garin ba, ba zan faɗi wanda ake magana a kan shi ba, ya kama sunan wani babban ɗan siyasar Najeriya a bidiyo, ya ce mun bi ka yadda muke bin Allah. Kuma gaskiya ne. Ya ce saboda mun yi tarikus salati, saboda biyarka mun haɗa asuba, azahar, la'asar, magariba da isha'i saboda binka. Ya faɗi wani mummunan aiki, ya ce amma yanzu ka kai ga matsayi, amma saboda ba ka yin wannan aikin da muka hita batunmu, to Allah ya isa mana gare ka. Bidiyo ne yana nan, na san wasu kusan gani. Ni abin da nake kallo, technology da muke da shi yanzu ko, wallahi yana gwada mana abin da Allah ke faɗi zai faru lahira, gashi nan yana gwada mana shi a duniya. Da yawa abubuwan da Allah ya ce za su faru lahira yanzu wannan technology da muke da ya kawo mana shi, muna gani ga hili, ko ba mu gani ba? Misalai ga su nan da yawa. Ya ce mun bi ka fiye da yadda muke bin Allah. Jama'a, wai ba gaskiya ba ne? Ba gashi na ga hili ba da yawa muna gani. Ya ce mun haɗe salloli saboda binka. To sai gashi kwamanda yana cewa ku tsare sallah, wallahi in kun tsare sallah to ba za ku gushe cikin alkhairi ba. Duk jagora, duk mai gidan kenan da zai sa ka yi sakaci da sallah, jama'a, ba mai gidanka ba ne. Ko mai gidanka ne? Wallahi in ka gane akwai inda za ana ba mai gida ba ne gare ka, ya kamata ka yi ma kanka ƙiyamun laili. In ba haka nan ba sai kun zo gaban Allah ku tsine ma juna, ku la'anci juna, kuma Allah ce duk ku yi wuta. Ba gaskiya ba ne. Ka ce shi ya sa ka, ya ce a'a ba ni ba ne. Yanzu ba ita ce ba a cikin wannan bidiyon take faruwa. Ya ce wasiya ta biyu, wa atu zakata, ku ba da zakka. To a wannan gabar ma sai ka iskol mu dai duniyar ta mu lallai mu muka taɓa Allah. A sallar mun taɓa Allah jama'a, ko ba mu taɓa shi ba? A zakkar fa, yau a samu dukiyar da take tattare ga masu ita a ce a fidda zakka fi sabilillahi. Ina ganin wa'annan bayan Allah da ke ragaita bisa ga titi da an samu a rage. Amma kowa ya riƙe babu zakka. In ma yana yi gudun ga a zage shi ne, sai ya yi canji ya tara naira dubu dubu, tunda da yanzu an babba da 500 dai ko? Sai ya tara miskinai garka ta ya raba naira dubu dubu, kuma ka san ba zakka ba ce wannan. Ya ce to ku tsaye da zakka. Wasiya ta uku, wasu mu shaharar Ramadana, ku yi azumin watan Ramadana. Musulmi fa har a watan Ramadana a wannan ƙasa ta mu in kaga bala'in da ake yi sai ka yi mamaki. Sai ka yi mamaki. Har a cikin watan Ramadana. A wata ƙaramar hukuma wani ke bani labari, ya ce akwai waɗanda a watan azumi da rana a cikin anguwa suke da ɗakin da suke kawo mata, manyan mutane ne fa, da rana. Ya ce sai da ta kai mutanen anguwa suka ɗauki mataki suka bige ɗakin, aka kora matan, aka rushe wurin, sannan sun ka zauna lafiya. Kuma a ƙasar mu fa. To yanzu kana tunanin azumi ga wayannan bayan Allah? To kar ka je nesa, tsaya anguwar ku ga yadda matasan ku suke. Kana nufin azumi suke yi? Muna da yawa matasan da ba azumi suke yi a cikin anguwa. Jama'a fa tafiya ta yi nisa. Wallahi mu muka taɓa Allah a ƙasar nan fa. Ta kai muna da matasan da kowa ya sani mu abin da muka gada abin kyama ne mai motsai, ko ba abin kyama ba ne motsai? Yanzu muna da matasan ƙasa ga in kai yadda ragonka na ƙwarai yanzu, wallahi in ka kai shi kusa kusa su za su ɗauko su su gyara a ɗakunansu, ko ba mu da su?
In kai yadda son ka ya mutu ka aje shi kusa, ba arna ba ne. Kar ka ɗauka arna, wallahi matasanmu ne za su kawo san su zo su gyara a cikin ɗakunansu. Mun sha ganin haka, mun sha ji. Ya ce wata saddaku, wanda ma bai da abin zakka ya yi sadaka. Yi sadaka ɗan uwa, musamman a wannan yanayi. Ka kalli al'umma halin da suke ciki. Ba sai dukiyarka ta kai nisabi ba, ya zan kana ɗaukar wani abu cikin dukiyarka kana bayarwa fi sabilillahi. Kowa ya san abin da Allah ya bashi jama'a, kowa ya sani. Abin da ake nufi, kar ka ci kai kaɗai. Kuma cikin wata baiwa da Allah ya yi fa, wai in ma kana ƙoƙarin bayarwa fi sabilillahi wa Allah zai ƙara ma ne ko zai tauye ka? To muna da imanin haka ko ba mu da imanin haka jama'a? Manzo Allah ce dukiya ba ta taɓa ragewa ba saboda bayarwa saboda Allah, ba ta taɓa ragewa ba, sai dai ta ƙaru. Jama'a mun yarda da haka ko ba mu yarda ba? To in ma ƙarin kake so, ashe hanyar sadaka hanyar ƙarin dukiya ce, ba hanyar raguwar ta bace. Amma sai shaidan ya hana. In dai don Allah za ka yi, shaidan sai ya hana. Amma in hanya ta ce za a bi, sai ya baka dama ya ce haba, ai kamar ka ya wuce nan, yi kaza don faɗi za a yi, duniya za a faɗa ma, kaga ba don Allah ba kenan. Ya ce to ku riƙa yin sadaka, wa hujju wa atamiru, kuma ku riƙa aikin haji da umara, wa tawasau, ku riƙa wasiya wa junanku, wansahu li umara'ikum wa la tagushuhum, kuma ku riƙa wa shugabanninku nasiha, kar ku yi masu algusu. Menene algusu ga shugabanni? Ga abin da a daidai kuma ba bisa gare shi suke ba, kuma ka zo gabansu kana yabawa kana cewa ya yi daidai, wannan algusu ne gare su. Wanda kusan galibi shi muke tafiya a kai ne yanzu, ko ba haka muke tafiya ba? Duk wanda a kusa gare su haka yake faɗa musu. Galibi in ba wanda Allah ya zaɓa ba, in ba wanda Allah ya ceta ba, daga malamai har masu mulkin da a kusa gare su, abin da suke gaya musu abin daidai ne, ranka ya daɗe, wannan fa daidai ne. To wannan gishi ne ga shugabanni. Nasiha ya kamata ku yi masa in kun samu dama, ku faɗa musu wannan tsarin fa akwai gyara. Jama'a Allah ya samu gane. Wannan ita an wasiyar babban kwamanda Abu Ubaida sahabinmu bin al-Jarrah a lokacin da wannan annoba ta kama shi, yake ganin fa yanzu kan lokaci yayi, ya tara sojoji ne waɗanda suka rage da rai, ya ce to in kun tsara wannan za ku gama lafiya. To mi an ma'ana kenan in ba a tsara wannan ba fa, wallahi tun gabanin aje gaban Allah sai an ga canji. Ina je kuma nan ya kamata mu aje karatun yau. Lura da lokaci ko? Saboda ina jin wasiya ma ashe bata yi da karewa ba ko? To mu bari mu yi da wasiya don mu je ƙarshen ta. Yace wala tulhikukum duniya. Yace wasiya ta ta gaba, kar duniya ta halaka ku. Ashe duniya halakawa take yi kenan. In ba ka gane ba ko? Duniya halakawa take yi. Fa innal mar'a law ummira alfa haulin. Yace kuma ku sani ɗan duniya ku bashi da duniya ta yayi ta yi, ko an rayar da shi shekara 1000, ma kana lahu buddun min an yasira ila masra'i hadha allazi tarawna. Yace wallahi in don duniya kar ku tada hankalinku, kar ku yadda da ita, kar ku ruɗu da ita, ba ita bace jama'a. Yace kar ku yi haka. Yace saboda ita duniya aikin banza ce, ko ka yadda ka ɗauki halaka don ka same ta, ka same ta. Yace in ka rayu shekara 1000 bisa ga duniyar, yace wallahi sai an kai wata rana an isko ka bisa gadon asibiti kana ban kwana da ita duniyar kamar yadda kun ka gane ne yanzu. Kun ji ƙarshen wasiya ta. Wasiya ta ƙare. Sai mai in wasiya ta ƙare? Sai mutuwa. Sai mutuwa. Ai yace in ka shekara 1000 sai an isko ka a cikin halin da nake yanzu na ɗaukar rai.
Wallahi bayan Allah ne nagari, waliyan Allah ne, shi yasa kaga suna wa'annan lafuzza a lokacin da suke mutuwa. Wani in zai mutuwa ba sai an rufe mai ɗaki ba. Ka ji lafuzzan suna hitowa irin wa'annan, kuma a lokacin da mutum yake ganin mala'ikan mutuwa gaba ne, ka san wallahi Allah ya zaɓe su. Shi yasa inna Allah katabal mauta ala bani adama fahum mayyituna, duk ɗan adam zai mutu. Sai ce wa aka yasuhum adwa'uhum li rabbih, wanda duk yafi kowa hankali, wanda duk yafi kowa hankali ba mai neman ya tara duniya ba, wanda ya dawo yana bin Allah, wa a'maluhum li yawmi ma'adihi, wanda ke aikin don gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Ku yi haƙuri, nan shi a ƙarshen wasiyar shi. Sun maltafata ila Mu'az ibn Jabalin, sai ya kalli Mu'az dan Jabal fa, babban sahabin nan, ashe yana cikin sojojin nan. Wa qala, ce ya Mu'azu, salli bin nasi, kayi sallah da mutane, ni tawa ta ƙare, ka jagoranci al'umma. Yanzu cewa Mu'azu ya jagoranci mutane ga sallah, me yake nufi? Shi ak komanda bayan ni. Thumma ma labisa an fadar ruhuhu ad-dahira fa qama Mu'azun. Yana nan ana nan tun ba a tashi ba, yana cewa Mu'azu kai ne zaka ba da sallah in lokacin sallah yayi, ni tawa ta kare. Yana faɗin wannan, rayuwa ta fita. Yanzu ak komanda, in kun gane Mu'azu dan Jabalu, Mu'azu dan Jabalu ya tashi ya ce ya ayyuhan nas innakum qad fuji'tum bi rajulin wallahi ma a'lamu anni ra'aytu rajulan abarra sadran wala ab'ada ga'ilatan wala ashadda hubban lil aqiba wala ansaha lil amma minhu fatarahamu alaihi yarhamukumullah. Shi a ƙarshen tarihin Abu Ubaida, gagawa gabansu. Mu'azu ɗan Jabal ya ce ya ku mutane, shi jawabi ne na zama kwamanda, ya ce ina tabbata muku yau kam Allah ya jarabe mu da karɓar rayuwar wannan bawan Allah, ina rantse maku da Allah, har ga Allah ma a alamu anni ra'aytu rajulan abarra sadaran minhu. Na yi zama da mutane amma ban taɓa ganin mutum wanda adda tsalkakakka zuciya irin Abu Ubaida ba. Wannan ita ashe da ake so ka samu kana duniya da bayan ka bar duniya. Yace ban taɓa ganin mutum mai tsalkakakkar zuciya irin Abu Ubaida, irin wannan bawan Allah ba. Jama'a duk wanda an biye da mu a tarihin ga ya san ya ga haka ko bai gani ba. Wallahi in ba tsalkin zuciya ba, abinda Abu Ubaida ya yi a wannan jagorancin wallahi ba mai iya shi sai mai tsalkin zuciya. Yace wala abada ga'ilatan, ban taɓa ganin wani mutum wanda zuciya ta take nesa da ciwon zuciya na hasada iri ne ba, shi bai ko kusa ga ciwon zuciya, ko yana kusa da shi, wallahi ba ya ko kusa da shi. Wala ashadda hubban lil aqiba, ban taba ganin mutum da adda tsananin son gobe ba irin Abu Ubaida. Wala ansaha lil amma minhu, ban taba ganin mutum da ya ɗauki nasiha shi yana iya ba da rayuwa ta saboda al'umma irin Abu Ubaida ba. Ba a bashi zaɓi ba, baro suka dawo, in ya dawo ya saba ma Allah, ya ce ya zaɓi rayuwar al'umma saboda ya ba da kai ne. Ya ce to abin da mafi ingancin abin da za mu wa Abu Ubaida, fatarahamu alaihi, mu nema mai rahamar Ubangiji, yarhamukumullahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kanku kuma. Wannan shi a ƙarshen jawabin kwamanda na biyu. Yanzu akwai yaudara cikin wannan jama'a? Waliyin Allah fa ya mutu akan wannan yanayi, amma abin da ake cewa ku yi mashi addu'a, ba ya da abin da yake buƙata gare ku sai addu'a, ba ya da abin da yake buƙata sai addu'a. Wannan shi a gaskiya addini. Ina ganin a yi haƙuri yau lokacin mu ya ja, ina jin don mu kawo gaba yasa na yi ƙoƙarin mu kai ƙarshen wannan tarihi na wannan bawan Allah da sauran sahabbai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai jin kai da rahama a kabarinsu, ya ƙara yarda gare su. Mu kuma da muke bin wannan darasi, Allah ka ba mu iko da aiki da shi. Malam na ga yana ta daga hannu tun ɗazu. Na'am, na'am. To shikenan, alhamdulillah. Ya ce wasiyya kila da Mu'azu dan Jabal ya yi ta shafe abin da yake so ya yi tambaya. Alhamdulillah, dama haka muke fata. Amma ina so in ƙara muku da cewa har Mu'azu dan Jabal wallahi annoba Umwasu ita ce ta yi sanadin mutuwa ce. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.